Ga wata sanarwar gaggawa daga ƙungiyar ƙasashen Sahel wato AES bayan hare-haren ta'addanci da aka kai a ƙasar Mali. Gamayyar ƙungiyar ƙasashen Sahel wato AES bayan hare-haren ta'addanci da aka kai a ƙasar Mali, ƙungiyar ƙasashen Sahel ta fitar da sanarwa bayan hare-haren ta'addanci da aka kai wa wasu wurare a ƙasar Mali a ranar 25 ga watan Afrilu shekarar 2026. A cewar wannan sanarwa wadda muka samu yanzu-yanzu, ta ce hare-haren sun kasance shiryayyen abu da aka daɗe ana yi, inda aka kai su cikin tsari da haɗin kai domin jawo asara mai yawa ga sojojin Mali tare da tayar da tsoro a zukatan fararen hula. AES ta bayyana cewa irin waɗannan hare-hare na ɗauke da sa hannun maƙiyan da ke adawa da gwagwarmayar neman 'yanci da cikakken ikon kai da ƙasashen Sahel suke yi a ƙarƙashin ƙungiyar AES. Sai dai sanarwar ta yaba wa rundunar sojojin ƙasar Mali wato FAMA bisa yadda ta mayar da martani cikin ƙwarewa da jarumtaka da kuma jajircewa, lamarin da ya hana maharan cimma mugun nufinsu. AES ta jaddada cewa waɗannan hare-hare ba za su karya ƙudurin al'ummomin Sahel ba wajen rayuwa cikin 'yanci, zaman lafiya da kuma mutunci. Ƙungiyar ta kuma miƙa ta'aziyya ga iyalan waɗanda suka rasa rayukansu tare da yi wa waɗanda suka jikkata fatan samun lafiya cikin gaggawa. Haka kuma AES ta bayyana cikakken goyon baya da haɗin kai ga gwamnatin Mali, al'ummar ƙasar da kuma dakarun FAMA saboda jarumtar da suka nuna wajen daƙile harin. Ra'ayinku fa, shin AES za ta iya kawo ƙarshen matsalar ta'addanci a yankin Sahel? Ku bayyana mana ra'ayinku a comment section, sannan wane fatan alkhairi kuke yi wa wannan ƙungiya ta AES? Ubangiji Allah ka ba mu zaman lafiya, ka ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.